Idan ka yi rijista da wannan website, zaka samu ₦500 a matsayin welcome bonus. Sannan kuma idan zaka iya gayyato mutane, duk mutum ɗaya idan ka kawo, zaka samu ₦200. Idan har kuɗin ka ya cika ₦2,000, zaka yi requesting na withdraw kuma a tura ma kuɗin ka immediately. Amma ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda yake aiki, domin akwai dokoki wanda suka saka, idan baka bi su ba, ta yiwu ka gama aikin ka ga ba a saka maka kuɗaɗen ka. Amma idan ka kasance da ni step by step, zan nuna maka yadda dokokin su yake aiki har ma da yadda zaka samu kuɗin. Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, idan ya kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo. Idan dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description na wannan bidiyo ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link din wannan website din a description a farko. Sannan kuma zaka iya kai joining na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin kake samun update masu biya akan lokaci. Bayan ka danna link din, zai kawo ka wannan shafi. A nan gurin zai kaga ya ce maka get started ko kuma sign in. Kawai sai ka zo ka danna akan get started din, kasance baka taɓa amfani da shi ba. Ga nan zan danna akan get started, sai ka dan yi scrolling a ƙasa. Idan kai scrolling a ƙasa, zaka zo ka danna akan start recommending ɗin nan, wannan start recommending din, domin ka je ka yi register. So zan danna akan start recommending ɗin nan kamar haka. So bayan ka danna akan start recommending, zan dan yi scroll up, zan jawo sama kamar haka. Za ka ga ya baka zaɓi biyu. Za ka iya amfani da Gmail ka yi register. Abin da za ka yi a nan gurin, kada ka yi amfani da wannan Gmail din. So ka yi amfani da WhatsApp number domin ya fi sauƙi wajen verify. So su ma sun fi abin nan dai, amma shi ma verify din na email, amma a yayin register kawai kai amfani da wannan continue with phone number ɗin nan, wannan na ƙarshe ɗin nan, continue with WhatsApp number. Amma WhatsApp number ya kasance taka ne, kuma sunan da ke cikin wannan WhatsApp din ya daidai da su, kuma sunan da ke cikin WhatsApp din ya daidai da sunan da kai amfani da shi wajen buɗe account, domin za ka yi linking na account naka, ka tabbatar sunan ya yi matching. So zan zo in danna akan continue with WhatsApp number ɗin nan. Kamar haka ga ya baka damar ka saka wannan WhatsApp number naka. So zan saka wannan WhatsApp number din kamar haka. Za ka iya ka cire zeron farko a number. So a yayin sa number, ka tabbatar ka cire zeron farko. Kawai sai ka danna akan continue ɗin nan. Idan ka danna akan continue kamar haka, zaka jira shi kaɗan. So zai kawo ka nan gurin a first registration, abin da yake buƙata sai ka saka first name naka, ka tabbatar sunan yayi matching da suna account naka. So misali zan sa Uzairu Hudu kamar haka. So ga ina sa Uzairu Hudu, sai last name, a last name din na sa Hudu kamar haka. Ka tabbatar ka cika kamar haka. Wannan WhatsApp number din ka tabbatar tana aiki, domin za a tura maka OTP. Sai ka zo ka saka email address wanda zai ke active shi ma. So zan so in sa wannan email address din kamar haka a nan gurin. So bayan na sa email ɗina, sai in danna akan wajen state resident ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi jihar ka. Misali zan nemo Kaduna. So a nan gurin sai ka zo ka sa password. Password ɗin ya kasance strong strong password, ko kuma ka yi amfani da irin wannan wanda ya baka. Ga nan strong ne ya baka, in zaka yi amfani da shi ko baka buƙata, sai ka danna akan create my own ɗin nan domin ka creating naka da kanka. So password ɗin da ya kasance ka saka suna babban baki da kuma ƙananan baki, ya irin star ɗin nan ko hash irin at ɗin nan, da kuma nambobi ko guda ɗaya ne ko biyu, ya kasance kamar ƙwara takwas ko shida dai. So bari in saka nawa mu gani. So idan ka sa, za ka ga duk yayi good good. Ga irin alamun da ake buƙatar ka sa ma, kamar da kuke gani a nan gurin. Suna ana buƙatar ka sa A da kuma irin wannan A, ƙananan baki, sai misali number, ga kuma special character nan, irin wannan abin kamar da gani a yadda suke zuwa. Idan kai scrolling, to zaka zo ka sa a wannan referral code, invitation code. Wannan shine wanda zan ajiye muku shi ma invitation code din a description, ko kuma ka ɗauka a jikin screen din wannan bidiyon ka saka wannan code din kake gani, akwai BL01 0H55 kamar haka. Sai ka zo ka da wajen box ɗin inda aka ce "I would like to receive important" ɗin nan, sai ka danna, za ka ga ya good a wannan box din. Sai ka danna akan continue. Idan ka danna akan continue kamar haka, nan ma za ka jira shi kaɗan domin ka je ka yi verify. So bara mu jira shi kamar haka. Idan ya kawo ka nan gurin, zaka iya kai saving na password in kana da buƙata. In baka da buƙata, zaka bar shi. So kamar da gani a WhatsApp nan mu, ga nan sun tura mana. In baka ka shiga cikin WhatsApp naka, in ba tura maka ba. So ni na riga an tura min a WhatsApp ina, na ɗauko OTP din, na riga na copy, ba buƙatar in je in shiga. Kawai zan zo in saka wannan OTP din. Kamar da gani, a step 6 ne ake buƙata mu cike, amma yanzu mun yi step 3 up to 6, kaga mun yi rabi kenan. Sai mu zo mu saka OTP namu a nan gurin. Ka saka OTP din da sauri, sai ka danna akan verify WhatsApp number. Idan ka danna akan verify WhatsApp number, shikenan, zaka ce za su ce "Please check your email" ne. Zaka je kai verify email verification shi ma. Sai ka je kan email naka, za su tura maka wannan wani verification link, sai ka je kai verify na email naka. Kamar da ga irin saƙon nasu nan. In email naka baya baka irin wannan pop-up din, sai ka je ka shiga cikin email naka kai refresh, za ka ga ya baka wannan text din wanda zai buƙaci kai verify. Ga shi nan sunan website din da kuma hey Uzairu, ga shi nan waye waye. Sai ka dan yi scrolling down a ƙasa, ga wani gurin aka ce verify email.
Kawai sai ka zo ka danna akan verify email ɗin nan kamar haka. Idan kana akan verify email, zaka jira shi kaɗan domin ya verify naka. So bayan email naka ya complete verification, za su buƙaci ka saka WhatsApp number naka, amma a yayin sign in din za ku ga yana ce muku WhatsApp email ne. A haka za ka gan shi in za ka yi sign in kenan. Bayan ka gama registration, za ka ga a haka za ka gan shi. So zai buƙaci ka abin nan, ka saka email naka a nan gurin. Sai ka saka email naka da za ka yi amfani, ba email ɗin da kasancewa da WhatsApp number ka yi amfani, sai ka mai da shi continue with WhatsApp number a nan gurin. Sai ka mai da shi haka. Kawai sai ka zo ka saka wannan WhatsApp number ɗin da kai amfani da ita. So za mu zo mu saka WhatsApp number ɗin kamar haka. Okay, bari in je in copy nata. Kawai sai ka zo ka danna akan continue ɗin nan. Idan ka danna akan continue kamar haka, za ka ga ya ce sai ka saka password ɗin da kai creating a ɗazu kenan. Sai ka saka wannan password ɗin. Misali, zan saka password ɗin nan kamar haka. So bayan ka saka password ɗin nan, sai ka zaka idan na akan remember for me ɗin nan. Idan ka tuna, idan ka manta ko za ka san idan ga tuna maka, sai ka danna akan sign in ɗin nan. Idan ka danna akan sign in kamar haka, zai shigo da kai cikin home successfully. Zaka iya kai saving na password in kana da bukata kenan. So amma a nan gurin za su ba kaga kai verified na WhatsApp number, email address ya kasance verified. Sauran linking account shi ma ana buƙatar ya kasance yayi good nan kamar yadda aka yi. So shi ma sai ka tabbatar sunan account naka yayi matching da wannan WhatsApp number din, da sunan WhatsApp naka. Sai ka danna akan link bank account din nan. Sai ka danna akai kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi bankin da zaka yi amfani da shi, ka danna arrow nan kamar haka. Idan ka danna akan arrow nan kamar haka, za ka ga yanayin bankunan nan da suke da su. Sai ka saka bank name.
Kana gama sawa, za ka ga ya ce maka "Bank added successfully". Shikenan, ka riga ka yi linking na wannan bankin. Za ka iya ka danna akan cancel. Nan da za ka dawo a ɓangaren balance naka, wajen alamar wannan arrow, sai ka danna akan profile. So za ka ga sun baka welcome bonus na ₦500. So ga nan zan ɗan yi refresh kamar yadda kuka gani, ga nan yana ɗan loading. So kamar yadda kuka gani, za mu ɗan refresh dai mu gani me suka bamu, domin mu ga me suka bamu domin mu yi amfani da shi. So kamar yadda kuka gani, ga nan yana loading. So kamar yadda kuka gani, sun bamu ₦200, amma wani lokaci ₦500 suke bayarwa. So farko dai lokacin da suka abun nan, naira ɗari biyu suke bayarwa, suka ƙara kuma 500, amma yanzu ma ban sani ba ko sun rage ne, amma ₦200 suke bayarwa yanzu. So za ka zo ka copy na wannan referral code ɗin, ko kuma ka zo ka danna akan wannan hamburger icon ɗin, ka zo ka danna akan inda aka ce referral. Za ka iya ka danna akan invite a nan gurin, sai ka copy na wannan link ɗin. Idan ka copy na wannan link, za ka yi share na WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Ana amfani da referral naka. Duk mutum ɗaya idan ya shigo, za ka samu ₦200. Ga term and condition nasu nan: verify WhatsApp number, email da linking. Shikenan, idan ka cika wannan ƙa'idar, duk mutum ɗaya idan ka kawo, za ka samu ₦200 ba tare da ka sa ko sisi ba. Idan kuɗin ka ya kai 2,000, ka danna akan wallet, za ka cire shi kai tsaye. Idan kuɗin ka ya kai ₦2,000, za ka yi requesting na withdraw kuma a tura maka a account ɗin da ka samu. Na godiya kan shi da Uzair TV Village, sai da mu haɗu da ku a bidiyo.